Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To Zahara, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas za ta fara aiki ranar Lahadi kamar yadda aka tsara. Burtaniya da Ukraine sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta tsawon shekaru 100 jiya Alhamis, wadda ta shafi tsaro da sauran fannoni. Sannan adadin mutanen da suka mutu a wani wurin haƙo zinari da aka yi watsi da shi a Afirka ta Kudu ya haura zuwa akalla 87 a cewar 'yan sanda jiya Alhamis.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu, hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta ce tuttuɗowar mayaƙan 'yan ta'adda daga yankin Sahel ne yake ƙara janyo samun ƙaruwar hare-haren ta'addanci a Najeriya.
Lalle akwai alamu da ke nuna cewa akwai kwararowa na 'yan bindiga daga yankin Sahel zuwa cikin Najeriya, kuma dalilai biyu ne.
Muna tafe da rahoton gaba a cikin shirin. Sannan gwamnatin Najeriya ta sake fitowa ta yi watsi da sabbin zarge-zargen da gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta yi mata na cewa za ta yi amfani da 'yan ta'adda wajen kawo wa Nijar ɗin hargitsi.
Gaskiya mu har yanzu muna cike da mamaki ne ma ganin yadda wasu jami'an gwamnati sojan ƙasar Nijar kamar sun dage da ƙarfi da yaji sai sun saka sunan Najeriya a cikin matsalolin cikin gida da suke fama da shi.
Bayan nan Isa Lawal Ikara zai shigo da shirin Manuniya, kuma a yau shirin zai mai da hankali ne akan shirye-shiryen rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka karo na biyu da kuma rigimar kasafin kuɗi a majalisun Najeriya. Amma duk kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurariya, ga labaran. Jiya Alhamis, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su wadda aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas a yaƙin Gaza za ta fara aiki ranar Lahadi kamar yadda aka tsara, don kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe watanni 15 ana yi, duk wadda wata takaddama tsakanin ɓangarorin biyu nan da nan bayan shelar cimma yarjejeniyar. Ina da ƙwarin gwiwa kuma ina kyautata cikakken zato cewa za a fara aiwatarwa ranar Lahadi kamar yadda muka ce, abin da Blinken ya gaya ma manema labarai kenan a birnin Washington yayin jawabinsa na kwana a matsayin babban jami'in diflomasiyyar Amurka. Batun fara aiwatar da tsagaita wuta da sakin mutanen da aka yi garkuwa da su ya ɗan fara shiriri cewa na wani ɗan lokaci bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi mayaƙan da saba alkawari game da wasu fannonin yarjejeniyar. Bayan wani ɗan lokaci sai Izzat al-Rishq, wani babban jami'in Hamas, ya ce ƙungiyar mayaƙan ta himmantu ga aiwatar da yarjejeniyar wadda masu shiga tsakani suka yi shelarta. Burtaniya da Ukraine sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta tsawon shekaru 100 jiya Alhamis, inda Burtaniya ta yi alkawarin samarwa Ukraine dala biliyan 3 da sama da rabi na tallafin kayan yaƙi a wannan shekarar. An yi shelar cimma yarjejeniyar ce a yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a fadar shugaban ƙasa a birnin Kyiv, inda Firaministan Burtaniya Keir Starmer ya tsaya kusa da shugaba Zelensky. Wannan ce ziyarar Starmer ta farko a Ukraine tun bayan da ya hau gadon mulki. Starmer ya kira yarjejeniyar a bar tarihi, sannan ya ce wannan sabon haɗin gwiwa na nuni da irin ƙaunar juna da ke tsakanin ƙasashen namu biyu. Wannan aikin haɗin gwiwa zai shafi fannonin al'adu da ilimi da kimiyya da kuma fasaha. Adadin mutanen da suka mutu a wani rikicin da aka yi tsakanin 'yan sanda da masu haƙar ma'adinai da suka makale yayin da suke aiki a wani wurin haƙo zinari da aka yi watsi da shi a Afirka ta Kudu ya haura zuwa akalla 87 a cewar 'yan sanda jiya Alhamis. Hukumomi na fuskantar karuwar fushin jama'a da kuma yiwuwar buƙatar bincike kan yadda aka yi da farko aka ƙi taimaka ma masu haƙo ma'adanan, kuma a maimakon haka ma sai aka tilasta musu fitowa dole ta wajen katse masu kayan abinci.
Gaba kaɗan a cikin shirin Ibrahim Ka-Almasih Garba zai sake shigowa da labaran duniya kashi na biyu.
Bayan da ake ci gaba da samun karuwar hare-haren ta'addanci a arewacin Najeriya, hedikwatar rundunar tsaron ƙasar ta ce tuttuɗowar mayaƙan 'yan ta'adda daga yankin Sahel shine yake ƙara janyo samun karuwar hare-haren da kuma goyon bayan da suke samu daga abokan hulɗarsu. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
It is clear that in recent times there have been some form of resurgence in terror attacks, particularly in the northwest and in the northeast. Attacks have taken place.
Daraktan cibiyar tattara bayanai akan irin arangamar da sojojin Najeriya ke yi, Major General Edward Buba, ke bayanin cewar a fili yake a 'yan kwanakin nan ana ci gaba da samun karuwar hare-haren ta'addanci, musamman a yammaci da gabashin arewacin Najeriya.
Started with Kareto last year in Borno State, then we had attacks in Sabon Gari, as well as Wajiroko, which are in Damboa local government area of Borno State. We also recorded attacks in Chibok and Gwoza local government area of Borno State, as well as attacks in Gudu, Lela, Isa, and some locations in the northwest.
An kuma fara ganin karuwar hare-haren ne daga Kareto, harin Sabon Gari, Wajiroko, Chibok da Gwoza duk a jihar Borno, sai kuma harin 'yan ta'adda da suka kai a Gudu, Illela, Isa da ma wasu yankuna duk a arewa maso yammacin Najeriya.
I would say that the resurgence of this attack by these terrorists,
Ku sojoji a baba nan kun sha bugun ƙirjin cewar kun kare lagon 'yan ta'adda, to shin me ya faru ake samun karuwar hare-hare a halin yanzu?
I would say that the resurgence of these attacks by these terrorists are attributable to influx of foreign fighters. These foreign fighters are from the Sahelian region, and this situation is made worse by local collaborators that form support base for the terrorists.
Sake dawo da karuwar har-haren nan na 'yan ta'adda a baya-bayan nan ya biyo bayan yadda mayaƙan 'yan ta'addan ke tuttuɗowa cikin Najeriya daga ƙasashen da ai yankin Sahel.
They serve as informants supporting troop movements to the terrorists.
Kuma lamarin na ƙara rincaɓewa ne saboda yadda mayaƙan na ƙetare ke samun goyon baya daga abokan birnin su a nan cikin gida Najeriya, waɗanda ke tsegunta musu kai koman sojoji a fagen daga.
However, despite of this situation, troops are profoundly conscious of their role and responsibility in ending insurgency and terrorism across our nation.
Amma duk da haka sojojinmu na sane da irin nauyin da ke wuyansu da ma irin rawar da ya kamata su taka a ɓangarorin ƙasar nan daban-daban inda suke fafatawa.
Though we might record occasional tactical setbacks, our strategic objective remains is to break the terrorist will to fight.
Ko da yake mukan dan sami koma baya nan da can, amma azama da hoɓɓasan dakarunmu na nan garau wurin ragargazar abokan gaba, ma'ana kare lagon 'yan ta'adda ta hanyar halaka su da su da kwamandojinsu da kuma shugabanninsu.
In essence, defeating an enemy means destroying or breaking that enemy's will to fight. And we are achieving killing operatives, terrorist commanders, and terrorist senior leadership.
Kalaman Manjo General Edward Buba na hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan. Kuma ko da rahoton kamfanin tsaro na Beacon Intel ma ya nuna yadda bakin mayaƙan ke kwararowa cikin Najeriya, kamar yadda shugaban kamfanin Dr. Kabiru Adamu ke mun karin bayani.
Lalle akwai alamu da ke nuna cewa akwai kwararowa na 'yan bindiga daga yankin Sahel zuwa cikin Najeriya, kuma dalilai biyu ne. Na farko, wannan baraka da ke tsakanin ita gwamnatin Najeriya da ta Nijar ya bai ma 'yan bindigan nan dama. Akwai iyaka wayanda yadda ake sa musu ido akwai yake da rauni. Da na biyu, akwai yunkuri da gwamnatin Chad ta yi a watan 12, inda ta gwamnatin Chad ta kaddamar da hare-hare akan wayannan 'yan bindigan, to ya koro su daga can sun shigo nan Najeriya.
To shin yanzu menene abin yi?
Ba wai a ringa bari ba sai matsala ta faru sannan a ringa ɗaukar mataki. Shi tattara bayanai da tantance shi da hasashe abu ne mai muhimmanci. Ba taƙaice dai, rashin ingancin tattara bayanin, tantance shi da hasashe shi ke jawo irin wayannan. Abu na uku shine rashin ladabtar da ɓangaren tsaro a tsari da ake da shi na tafiyar da shi ɓangaren tsaro. Akwai bayanai da suka nuna cewa haka din zai iya faruwa, gashi yanzu har an bari ya faru, ana kashe 'yan ƙasa, amma kaga ba wanda za a ladabtar a ce me yasa kuka bari har haka ya faru.
Dr. Kabiru Adamu, Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. Kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari kashi na biyu na labaran duniya.
To Zahara, a ci gaba da muhawara kan batun sake fasalin haraji a Najeriya, ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar ta yi zama a Abuja don yin nazari da kuma cimma matsaya wadda za ta warware takaddamar da ta taso, musamman ma tsakanin Shugaba Bola Ahmad Tinubu da gwamnoni da kuma ƙungiyoyin arewacin ƙasar dangane da ƙudurin dokar harajin wanda shugaban ya tura majalisar ƙasa ba tare da tuntuɓar kowa ba. Bayan taron, wakilin Umar Faruk Musa ya tuntuɓi gwamnan jihar Gombe kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ɗin, Alhaji Inuwa Yahaya, domin jin ƙarin bayani, sai ya ce.
Na farko dai mun kawo matsayin cewa ba za a ƙara wani haraji na VAT akan wanda ake da shi yanzu ba har sai al'amura sun daidaito a ƙasa. Na biyu, Mun yi itifakin cewa ba zai kamata a cire waɗannan hukumomi na ilimi mai zurfi TETFund da kuma ta NASENI masu kirkire-kirkiren fasaha na zamani wanda suke taimakawa tattalin arziki su ma, sannan da kuma hukumar nan ta NITDA. Na uku kuma wajen wanda ya fi kawo gardama dama wajen inda in an tara harajin VAT ɗin ma za a raba shi. To nan ma mun yi daidaito a kayan cewa konda da ake ɗaukan wajen abin da ya shafi abin da ake kira derivation, ma'ana inda aka samu kuɗin ya fi samun kasafi mai yawa. To yanzu mun daidaito cewa maimakon kashi 60 da aka nemi a saka, shi kuma yanzu za a sa kashi 30 ne, saura kuma a cikin kashi 100 kashi 50 ya kasance an bi daidaito na jihohi, sannan kuma har ila yau kashi 20 kuma zai bi yawan al'umma da kowace jiha take da shi. To kaga an yi haka, muna ga kamar ba za a samu wannan kwaruwa ko cutuwar da ake zato za a cutar da jihohinmu na arewaci ba.
Amurka ta ƙaƙaba ma shugaban gwamnatin mulkin sojin Sudan takunkuma, tana mai kafa hujja da cewa ya sa an tafka laifukan yaƙi a wannan tashin hankalin da aka yi jina-jina a wannan ƙasa mai arzikin man fetur a tsawon shekara guda da ta gabata, wanda ya haddasa ƙarancin abinci ta yadda dubban mutane suka mutu, sannan wasu miliyoyi kuma suka gudu daga gidajensu mako guda kawai bayan da aka kakaba takunkuma ma abokin gabansa, shi ma saboda aika-aikar da aka bayyana da kisan kiyashi. Takunkuman da aka kakaba ma shugaban rundunar sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan da kuma wani kamfanin da ke ƙasar Hong Kong mai samar da makamai ya hada da hana su shiga koma ya da zango a Amurka, tare kuma da takaita musu ma'amala da duk wani abu na Amurka.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gwamnatin Najeriya ta sake fitowa ta yi watsi da sabbin zarge-zargen da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta yi mata na cewa tana neman hargitsa Nijar ɗin ta hanyar amfani da 'yan ta'adda. Sabbin zarge-zargen daga gwamnatin Nijar ɗin sun ce Faransa za ta samar da kuɗaɗen maƙarƙashiyar hamɓarar da gwamnatin sojan ƙasar ko kuma ta tilasta mata sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Wakilin muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan ba shine karo na farko da zargin ke fitowa ba da a watan Disambar da ta gabata shugaban gwamnatin sojan Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce shugaba Tinubu na biye Faransa wajen ƙarfafa 'yan ta'addan Lakurawa don wargaza salamar Nijar. Shin zargin nan na da sahihanci ko kuwa a'a, dan ya nuna har an yi taro da 'yan Boko Haram a yankin jihar Borno don kai hare-haren bama bamai da ma sace ɗalibai kamar yadda aka yi a Chibok a 2014 da ma dumbulawa 'yan ta'addar kuɗi da makamai? Gwamnatin Najeriya ta nesanta kanta daga yi wa Nijar makirci. Mai taimaka shugaba Tinubu kan labaru Abdulaziz Abdulaziz ya ce ba hujjar yin zargin.
Gaskiya mu har yanzu muna cike da mamaki ne ma ganin yadda wasu jami'an gwamnatin sojan ƙasar Nijar kamar sun dage da ƙarfi da yaji sai sun saka sunan Najeriya a cikin matsalolin cikin gida da suke fama da shi, maimakon su mai da hankali wajen yadda za su samar wa talakawan ƙasar Nijar sauƙi, sai zamana sun fi karkata wajen su gaya za a yi su koga ma wasu kashin kaji, su ɗauki laifin gazawarsu su ɗora akan wani. Maganganu ne waɗanda kwata-kwata ba su da tushe ba makama, kamar yadda kwanakin baya shi da kansa mai girma shugaban mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, Janar Abdurrahman Tchiani, ya fito ya yi irin waɗannan kalamai.
Jagoran malaman da suka shiga tsakani wajen kawar da barazanar matakan sojin ECOWAS kan Nijar, Sheikh Abdullahi Balalau, ya buƙaci taka tsantsan.
Ana da kyakkyawan tunani da zato mai kyau ga dukkan waɗannan shugabanni, kuma in Allah yarda, tunda masu jin nasiha ne. Wannan ya ce ga zargin da yake wannan, wannan ya ce al'amarin ba haka yake ba. A sai idan aka bi hanyar da ya kamata, za a iya shawo lamarin kuma har a samar da mafita da zai ba da zaman lafiya mai ɗorewa.
Wato duk da alamu akar makalla akwai mashirin shedan a wannan al'amarin.
Sharrin shaidan ne da sharrin waɗansu mutane da suke neman a samu wannan rashin zaman lafiya, buƙatar su zai biya in aka samu wannan rikita-rikita tsakanin shugabannin waɗannan ƙasashe, wata biyar buƙatar su za ta samu ta wannan hanya.
Shi ma ɗaya daga dattawan yankin arewacin Najeriya da ke alaƙa da Nijar, Yariman Muri tafi da Isa Mafindi, ya nuna rashin jin daɗin fitowar irin waɗannan zarge-zarge.
Abin ban mamaki ne idan har yau Nijar da Najeriya An sami maganganu waɗanda babu daɗi suke fitowa daga shugaban Nijar zuwa shugaban Najeriya Ahmed Bola Tinubu. Kuma irin su Nijar sun huda sun ga jini ne yasa suke razana mu. Don a rigima Nijar ba ta ja da Najeriya ba. Dama gwamnatin soja in ta zo ba yadda za ta yi ta biya bukatun jama'ansu. A'a, sai sun nemi hanyar batanci ga wata wanda ya fita ƙarfi, ya fita nauyi, ya fita mutunci.
Koma dai me za a ce, in ma an samu saɓani tsakanin jagororin gwamnatocin Najeriya da Nijar, talakawan ƙasashen biyu daga arewacin Najeriya zuwa Nijar ɗin na da alaƙa ta jini, maƙwabtaka da al'adu. Kazalika akwai dubban 'yan ƙasar juna a ƙasashen biyu, wato ma'ana ba a raba hanta da jini. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, a gaida Nasiru Adamu El Hikaya. Kada dai a manta ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma sai a biyo mu zuwa shirinmu na gaba.
Manuni. Da alamu dai rikicin rungumo ragamar samar da sabuwar jiha a jihar Kaduna na neman sabbaba kiɗa-kiɗan araba.
Ba za ka zo ka kama mutum da ƙarfi ba ka ce dole sai ya bi abin da kake so wajen neman jiha. Ba haka ba ne, mu ba 'yan kudanci ba ne, duk abin da za su yi su je su da 'yan kudanci.
Game da shirin rantsar da sabon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kuwa, Nigeria da Nijar ne ke cewa dama sun daɗe suna cin riba.
Lalle hulɗa tsakanin ƙasar mu ta Nijar da kuma ƙasa Amurka hulɗa ce wadda ke ba yau ba ta fara.
Ƙasar Najeriya ba a sami tallafi ba sai lokacin da shi Trump ya kan gadon mulki, ya yi ƙoƙari ya ga cewa an samar da Najeriya wannan jirgin yaƙi na Tucano.
Su ma dai masana a ƙasar Ghana na ganin galalar gabzar tallafin tabbatar da ana tare da shugaba Donald Trump ɗin da ake shirin shimfiɗawa shimfiɗar maraba.
Zuwan Donald Trump karo na biyun ga shi da dan wansa John Dramani Mahama, su duka kamar 'yan takwaici ne, sun yi mulki aka fidda su suka dawo. Inda an ba da wannan dama kan da ita kasan Ghana ta dama a kasan Amurka baki ɗaya.
Waɗannan ba so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan zo muku duk Juma'a da sanyin asuba. Shiri na 204 cikin jerin shirye-shiryen Manuniyan da duk lokacin da ya ga wata rigimar rungumanni mu faɗi yake ƙoƙarin ganin an raba. Raba rigimar kuma amma ta rungumo ragamar samar da sabuwar jiha a jihar Kaduna ta sa shugaban wata ƙungiyar haɗa kan al'ummar ƙaramar hukumar Leren jihar Kaduna, Barista Nasiru Bello Dambo, doɗe yiwuwar haɗewa da kudancin jihar Kaduna da ya ce a gaskiya akwai fargaba.
Kawai mun waye gari ne ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba, muka ga wani kasida da su 'yan kudanci suka gabatar, an saka sunayen 'yan majalisunmu guda biyu na jiha da ɗan majalisar mai wakilta mu a tarayya Abuja da shi ciyama na local government cewa members ne daga Southern Kaduna. Mu mun fito daga shiya ta ɗaya ne, gaba ɗaya Lere local government daga shiya ta ɗaya take. So menene zai sa cikin hidimarsu za su rubuta su ce waɗannan 'yan majalisu namu da ciyama na local government cewa sun fito daga shiya?
Mai yiwuwa fatan alheri suke muku, tun da an ce jiha suke nema, kaga ku samu sabuwar jiha tare.
A to ai kundin tsarin mulki ya nuna mana cewa kamar yadda section 8 ya zo, akwai hanyoyi da za a bi na neman jiha. Ba za ka zo ka kama mutum da ƙarfi ba ka ce dole sai ya bi abin da kake so wajen neman jiha. Ba haka ba ne. Kundin tsarin mu ya zo da yadda za a nema jiha ai. Sai su bi wannan ka'idojin da tsari ya zo da shi su nema jihar su.
Amma yanzu muku me damuwa ku?
Damuwar mu shine ai wannan abun ya farraka jama'a, ya tayar mana da hankali. Kamar suna mana shigo shigo ba zurfi ne. A mai da mu shiya ta uku wanda kundin tsari ya san mu a shiya ta ɗaya ne. Mu ba 'yan kudanci ba ne, duk abin da za su yi su je su da 'yan kudanci, mu su ban mu a shiya ta ɗaya wanda mun fi zaman lafiya, mun fi samun natsuwa da shiya ta ɗayan nan.
Game da shirin shan lagwadar shigar shugaba Donald Trump fada shugaban ƙasar Amurka a karo na biyu kuwa, malami a jami'ar Tilaberin jamhuriyar Nijar Dr. Abubakar Manzane ke cewa dama Amurkan ta daɗe tana ɗaga lamba.
Lalle hulɗa tsakanin ƙasar mu ta Nijar da kuma ƙasa Amurka hulɗa ce wadda ke ba yau ba ta fara. Lokacin da aka samu 'yancin kai akwai hanyoyi haka. Dalilin Amurka ne hanya wadda aka samu wadda ke ta bunƙasa Tafiyar da ayyuka kamar sadarwa da kuma zarganiya. A gaskiya ƙasar Amurka ta tashi fiye da kowace ƙasa a duniya kawo taimako wajen bunƙasa ayyukan noma, kiwo da sauransu duka baki ɗaya Amurka ta kawo zahiri. A cikin kwanakin nan kuma akwai sabbin proje wanda yake za su yi tasiri kuma su kawo taimako sosai yadda za a bunƙasa aikin noma, aikin kiwo, zamantakewa da kuma rayuwa a karkara, kai har ma a birane. Gaskiya a yanzu dai ba wata kulɗa wadda ta ta Amurka inda abin dai ana zancen tahiyar da aiki da kuma koyo da horo da kuma kiyaye da kare muhallinsu.
Shi ma malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria kuma masanin tarihin siyasar duniya, Dabta Sha'ibu Shehu Aliyu, ya ce dama taimakon tallafawa Najeriya abu ne da shugaba Donald Trump ya riga ya saba.
Cin nasarar zaɓen Trump da kuma kama madafin iko wanda muke sare a sauran kwanaki kaɗan masu zuwa wani abu ne da zai jawo tunani akan menene dangantakansa da ƙasashen Afirka, musamman kuma da ƙasar mu Najeriya. Trump dai kowa ya san shi mutum ne da yake kallon ƙasar Amerika na farko kafin sauran ƙasashe kuma abin da ke faruwa a sauran ƙasashe. To saboda haka idan muka kalli lokacin da haukan mulki na farko a manufofin shi ta harkan tsaro. Lokacin Barack Obama, ƙasar Najeriya ta yi ta ƙoƙari ta ga cewa Amerika ta tallafa mata domin ta shawo kan maganin harkan Boko Haram. Amma ba a sami tallafi ba sai lokacin da shi Trump ya hau kan gadon mulki ya yi ƙoƙari ya ga cewa an samar da Najeriya wannan jirgin yaƙi na Tucano. A wannan gaskiya za mu ce ya taka rawa. Kuma yanzu idan kalli sauran ƙasashe da suke fama da rikici, ya Trump zai yi da tsakanin dangantaka tsakanin Amerika da ƙasan Kenya? Me zai faru yanzu Niger da Chad da sauran ƙasashe da ke Sahel, cewa shin ya za ta iya ƙoƙari ta cewa ta ƙara bunƙasa taimakonta a wayannan ƙasashe domin ka cewa ta kuma ta daƙilke ƙara ƙarfafa na ƙasan Rasha a yankin ƙasashen Afirka.
Su ma dai masana a Ghana irin su Malam Irbad Ibrahim da kan bibi hudda tsakanin ƙasa da ƙasa sun ce dama dai tsakanin shugaba Donald Trump da kuma takwaran shi na Ghana John Dramani Mahama babu wata maraba.
Ita Amurka wurin lamarin ma'adinai na kasa, zinariyan Ghana da sauransu, ita kasa Amurka tana da maslaha a wurin. Suna da manya-manyan kamfuna da suke nan a kasan Ghana suke aiki. Sannan ita Amurka kuma na ba Ghana tallafi kan batun tattalin arziki. Akwai wani babban.